يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Ubangiji ya ce ya ahlal kitab, ya ku waɗanda aka bai ma littafi, kira ne zuwa ga Yahudu, kira ne zuwa ga Kirista. Lima tuhajjuna fi Ibrahim, dan me kuke yin jayayya da musu cikin lamarin Annabi Ibrahim alaihi salam? Wama unzilat at-taurat wal injilu illa min ba'di, ba ko a saukar da at-taura ko Linjila ba sai bayan shuɗewarsa. Dan me za ku yi jayayya game da shi, ku ce naku ne, ko ku ce ku ɗin na mabiyansa ne, ko ku ce shi bai hude ne, ko ku ce shi krista ne? Domin ko waɗanne daga cikinsu sun yi da'awar Annabi Ibrahim nasu ne. Am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara. Sai Allah ce qul a antum a'lamu am Allah wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Dan me kuke cewa da Annabi Ibrahim da Isma'il da Ishaq da Yaqub wai sun zama Yahudawa ko sun zama Kirista? Shi ko Yahudanci bai samo asali ba sai bayan saukar da Attaura, kamar yadda Kiristanci bai samo tushe ba sai bayan saukar da Linjila. Shi ko Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ya rayu a duniyan nan, ya yi nashi, ya yi tafiyarsa tun kafin a saukar da Attaura, tun kafin a saukar da Linjila. Wace hujja za ku kafa hujja da ita cewa naku ne? Shine lima tuhajjuna fi Ibrahim, dan me kuke musu game da shi, kuna ƙoƙarin ku ce naku ne? Wa ma unzilat tawrat, bayan ko ba a saukar da Attaura ba, wal injil da Linjila, illa min ba'di, sai bayan shuɗewarsa. Afala taqilun, shin ko kuna yin tunani mai zurfi kan haka? Ha antum ula'i, ha antum haula'i hajajtum fi ma lakum bihi ilmun. Lafazin ha ana amfani da ita littanbihi, jan hankali dan ka waiwayo. Kamar idan na ce haza kitabun, wato zaɗin shine ismul ishara, ha littanbihi ne, idan ka waiwayo sai in ce za kitabun. Ha antum haula'i, sai gashi ku waɗannan ahlul kitab ɗin da ake magana akan ku, ku dai Yahudawan yau, ku dai Kiristan yau, hajajtum fi ma lakum bihi ilmun, kun yi musu cikin abin da kuna da wani ɓangare na ilimi game da shi, shine Annabi Isa alaihi salam ko Annabi Musa alaihi salam. To falimatu hajjun, dan me kuma za ku yi jayayya fi ma laysa lakum bihi ilmun, cikin abin da ba ku da ilimi a kansa? Annabi Ibrahim ba kawo kissarsa cikin Attaura ko Linjila ba, a cikin Alkur'ani ne aka kawo kissar Annabi Ibrahim, rayuwarsa da komai da komai. Ga kissarsa nan a rarrabe cikin Alkur'ani, a cikin Suratul An'am, a cikin Suratul Maryam, a cikin Suratul Anbiya da sauran wurare daban-daban cikin Alkur'ani. Amma ku kawo sakin layi ɗaya ko fakara ɗaya ko na paragraph ɗaya da ya maganar Annabi Ibrahim cikin Attaura ko Linjila. Ma'ana kuna da dama ku yi jayayya dangane da Annabi Musa don kuna da wani kaso na ilimi a ciki, duk da kun cakuɗa gaskiya da san rai. Kuna da ta cewa ku yi jayayya cikin Annabi Isa don kuna da wani ɓangare na ilimi a cikin rayuwarsa, ko da yake an garwaye gaskiya da san rai. Amma Annabi Ibrahim kan ba ku da wani dalili na ku yi jayayya a kansa. Na fatan kun fahimta. Shine ma'anar falimatu hajjun, dan me za ku yi jayayya fi ma laysa lakum bihi ilmun, cikin abin da ba ku da ilimi a kansa. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ubangiji ta'ala shine masani, ku kan babu abin da kuka sani. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Annabi Ibrahim da dai bai zama ba yahude ba, wala nasraniyan, sannan bai zama kirista ba, walakin kana hanifan muslima, ya kasance hanifan miƙaƙƙe akan tafarki miƙaƙƙe wanda ba karkata a ciki. Musliman, ya zama musulmi, ba ba yahude ba, ba kirista ba, musulmi ne shi. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Wa ma kana minal mushrikin, da dai bai zanto mushriki ba, bai zanto mushriki ba. Wato wannan aya ita kadai tana mayar da martani kan ɓangarorin mutane guda uku: Yahudawa a cikin gabar ma kana Ibrahimu yahudiyan, da Kirista wala nasraniyan, da ko kafirai na mutanen Makka da su ma suke da'awar kan addinin Annabi Ibrahim suke, bautar gumaka da suke, sun ce Annabi Ibrahim ne ya zo da ita. Sai Allah ce wa ma kana minal mushrikin walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin, bai zanto cikin mushrikai ba. To idan haka ne, dawa Annabi Ibrahim yake da dangantaka? Su wane ne suka cancanta Su ce su ne makusanta Annabi Ibrahim, tunda dai an kore cancantar Yahudawa, an kore cancantar Krista, an kuma kore cancantar kafiran Makka waɗanda suke bautar gumaka. Shine aya ta gaba za ta yi bayanin su wane ne suke da ta cewa su suna kusanci da Annabi Ibrahim. Shine Allah zai faɗa. Allah ce mai
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Inna aulan nasu bi Ibrahim, lalle mafi kusancin mutane da Annabi Ibrahim, domin aula daga alwaliyu ne, waliya yali waliyan, wal waliyu a cikin harshen Larabci alqurbu, kusanci. Inna aulan nasu bi Ibrahim, mafi kusancin mutane ga Annabi Ibrahim alaihi salam, waɗanda za su yi da'awar cewa su a wurin Annabi Ibrahim suna kusanci da shi, lallazina taba'uhu, su ne waɗanda suka bi shi a lokacinsa da ya zo ya yi wa'azi, ya yi gargaɗi, suka yi imani da shi. An gane ko? Wa hadha nabiyyu, sai kuma wannan annabin, ishara zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, tunda yaso da dama ana masa wahayi cewa ya bi Annabi Ibrahim. Summa auhayna ilayka an ittabi'i millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Mun yi maka wahayi cewa ka bi tafarki irin na Annabi Ibrahim, mai kakkiyar hanya makamanciyar tashi. Wa hadha nabiyyu, da wannan annabi, wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani, wanda suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato dai waɗannan bangarori su ne suke kusanci da Annabi Ibrahim: mummunan zamaninsa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da mummunai da suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan kan suna da kusanci da Annabi Ibrahim alaihi salam, dan akan tafarkin su suke. Me yasa ya sau da dama ake kwatanta bin tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam? Wato babu annabin da ya jaddada tauhidi bayan shuɗewar Annabi Nuhu irin Annabi Ibrahim. Sannan babu annabin da ya gamu da ƙalubale a lokacin da babu kowa tare da shi sai Annabi Ibrahim. Annabi Nuhu duk da wahalar da ya sha, amma an samu wanda suka yi imani da shi kawai, illa iyaka Allah cewa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda ya imani da shi sai yan kaɗan. To shi Annabi Ibrahim kaɗan ɗin ma babu. Lokacin da aka zo za a jefa shi cikin wuta, shi kaɗai ne, ba kowa. Lokacin da ya bi ta Misra bayan ya bar garinsa, ya je shi da matarsa, sarkin Misra ya nemi wace ce wannan, ya ce yar uwata ce. Dama ya ce idan sarki ya tambaye ki, ki ce ke yar uwata ce, kar ki ce ke matata ce, domin ai ke yar uwata ce a addini. Ba zai kwacewa mutum kanwarsa ba, amma zai iya ƙwace masa mata. Ya riga ya san haka, sai ce ki ce ke yar uwata ce. Kin ga a yanzu duk duniya ba wani musulmi daga ni sai ke. Hadisin yana cikin Bukhari. To kaga irin wannan ƙalubale, ya fito ya kalubalanci duniyar kafirci da duniyar gumaka shi kadai, ai ba ƙaramin tauhidi ba ne wannan, ba ƙaramin mika wuya ba ne ba. Ya fito ya inkari ga mahaifinsa, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Ai ba ƙaramin wato ainihin bara'a bace ba wannan. Ya fito ya yi jayayya da ƙalubale da mutanensa, falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi, falamma ra'a kaza qala hadha, har zuwa wa hajjahu qaumu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan. Kaga ai duk wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba. To shi yasa so da dama ake cewa manzon Allah ya bi tafarkin Annabi Ibrahim, ya bi tafarkin Annabi Ibrahim, tare da cewa akwai annabawa sun gabace shi kafin shi. Ina fata an fahimta. Ala kulli halin, inna awlan nas bi Ibrahim lallazina tabauhu, lalle mafiya kusanci ga Annabi Ibrahim su ne waɗanda suka yi masa biyayya, suka yi imani da shi a zamaninsa. Wato bayan ya riga ya yi hijira ya koma Baitul Maqdis, lokacin da yake garinsa ba za ba ya imani da shi ba, kowa tare da shi. Lokacin da ya ƙoƙarin jefa shi a wuta, ba wanda ya imani da shi. Lokacin da ya je Misra, ba wanda ya imani da shi. Amma daga ƙarshe bayan an tsamar da shi daga jefa shi daga wuta, Allah ce wa najjaynahu wa lutan ila al-ard allati barakana fiha lil alamin wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina. Ka gani a nan gurin, wato bayan ya yi hijira zuwa ga Baitul Maqdis, ya samu waɗanda suka yi imani tattare da shi, amma lokacin da yake can ba kowa tare da shi. Shine lallazina tabauhu hadha an-nabiy wallazina amanu wallahu waliyyul mu'minin. Allah shine waliyin mummunai, majibincin lamarin su. Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ce mi
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟
Allah ce wadda ta'ifatun min ahlil kitab, wata tawaga cikin Ahlul kitabi sun so, law yudillunakum, ina ma a ce sun halakar da ku, sun batar da ku, ina ma a ce sun jefa muku shakka game da addinin ku, kun bi su. Wannan aya ta yi daidai da faɗin Allah ta'ala: wadda kathirun min ahlil kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Ta yi daidai ko kamanceceniya da faɗin Allah ta'ala: waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sun so a ce ina ma kun kafirce yadda su suka kafirce, ina ma kuna da karkatacciyar aƙida irin tasu, karkatacciyar manufa irin tasu. Haka suka so. So suke wai ku ku zo ku shiga addinin su a madadin su su shiga naku. Shine wadda ta'ifatun min ahli kitab law yudillunakum, ina ma a ce sun halakar da ku, sun so haka. Allah ce wa ma yudilluna illa anfusahum, ba wanda suke batarwa sai kawunan su, wa ma yash'urun, amma su ba su san hakan ba. Ya ahlul kitab, ya ku waɗanda aka bai ma littafi, lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun, dan me kuke kafirce ma ayoyin Allah, kuke musun su, wa antum tashhaduna, bayan ko kun san cewa ƙarya kuke ko kafircewa abu ne kuke yi? Domin siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana rubuce cikin littattafanku, hatta siffar mabiyansa da ɗabi'unsu tana rubuce cikin littattafanku. Dan me da ya zo kuke inkari, kuke musun zuwansa? Ya ahlul kitab, ya ku waɗanda aka bai ma littafi, lima talbisuna al-haqqa bil batil, dan me kuke cakuɗa ƙarya da gaskiya? Shine al-labs, labsul haqq bil batil kenan, garwaye ƙarya da gaskiya. Wani ɓangare na gaskiya yana rubuce kun ƙyale shi yadda yake cikin littattafanku, wani ɓangare kuma kun canja, kun musanya, kun sanya soye-soyen zukata don su dace da biyan buƙatar ku. Dan me kuke yin haka? Talbisuna haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa, dan me kuke ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhalin kun san gaskiya ce? Ma'ana Ubangiji ta'ala na zargin su kan wannan, su sake tunani, bai dace mutum ya ɓoye gaskiya ba. Jiya mun karanta a cikin hadisi, Abu Sufyan yana kafiri amma yana jin tsoron yayi ƙarya. Yace ba dan ina jin tsoron tarihi ya haddato na taɓa yin ƙarya ba, da na yi wa Annabi ƙarya. Ifa yana kafiri kenan. Ma'ana dan me ba za ku koyi da Abu Sufyan ba? Wata gaskiya da ke cikin littattafan ku da ta shafi addinin musulunci, ta shafi siffar manzon Allah, ko faɗa. Dan me? Ma'ana dan cimma wata manufa ta duniya ko dan me? Shine abin da Allah ke tambaya: lima, dan me, talbisuna al-haqq bil batil wa taktumuna al-haqq wa antum ta'lamun? Sai aya ta gaba Allah ce me?
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله، قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ubangiji ce wa qala ta'ifatun min ahli kitab, wata tawaga cikin ahlul kitab suka ce aminu billazi unzila ala allazina amanu, suka faɗa ma junansu ku yi imani mana da abin da aka saukar wa mummunai Wajahan nahari, da safe, wakfuru akhirahu, ku kafirce masa da yamma. Haɗuwa suka yi suka yi mitin cewa ga dabarar da za mu jefawa masu raunin imani shakka a cikin zukatansu game da addinin musulunci. Sai a sami malamai waɗanda ake girmamawa cikin mu, suna nufin cikin su ahlul kitab, cikin Yahudawa ko Kirista, zo da safe zo gaban manzon Allah ta furta kalmar shahada, shikenan a yi komai da komai da su, da yamma kuma sai su kafirce. Wai hikimar hakan shine waɗanda suke masu raunin ilimi cikin musulmai, masu raunin imani cikin musulmai, sai su ce a yanzu kaga waɗannan fa masana ne, suka zo suka shiga addinin nan da safe, da yamma suka kafirce, to kila sun gano wata illa kenan a ciki, tunda har suka fita mu ma mu fita. Wai shine plan din nasu. Aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahar, kun imani da abin da aka saukarwa mummunai wajhan nahari da safe, wakfuru akhirahu, da yamma kuma sai ku kafirce, la'allahum yarji'un, mai yawa sai su biyo ku. Masu raunin imani sun ce lallai tunda bai kaga masana sun shiga sun fita, to ai akwai abin da suka gani. Ina fata an fahimta. Wai banza ba ta kai zomo kasuwa, har kawai a ga zomo a kasuwa ba wani ya sa shi cikin akurki ya kai shi ba, akwai dai wani abu kenan. Tunda sun shiga sun fito akwai wani abu kenan. Wala tu'minu, abin da suka riƙa faɗa junan su kenan, wala tu'minu, kar ku yadda da wani abu illa, kar ku yadda da kowa illa liman tabi addinakum, sai ga wanda ya bi addinin ku. Addinin ku shine addini, wanda duk ya zo da wani addini daban ba naku ba kar ku bi. Haka suka riƙe faɗa junan su, suna faɗa wa mabiyan su. Sai Allah ce kul, ka ce da su, innal huda hudallahi, shiriya ita ce shiriyar Allah. Duk shiriyar da ba ta Allah ba shirye ce, bogi ce. An yu'ta ahadun misla ma utitum aw yuhajjukum inda rabbikum. Al-imam al-qurtubi ya ce ashkalu ayatin fi hadhihi sura hiya hadhihi al-aya. Mafi rikicin aya ta fuskar tafsiri gaba ɗaya a wannan surar ita ce wannan gabar. Ma'ana yadda zaka fassara ta ta dace da jerin kalmomin da suke kafinta da wanda suka biyo bayan ta, ma'ana ta tashi. Bari mu bi kalmomin a Hausa sannan daga ba sai mu dawo. Kul, ka ce da su, innal huda hudallahi, shiriya kan ta Allah ce. An yi uta ahadun misla ma utitum. Shi lafazin an yi uta ana kaddara masa lamu ta'lili, li an yi uta, li kafin alhamza, wato kafin alif da tashi da wasali sama. Sannan kuma bayan an ɗin ana kaddara la annafiya, li alla yu'ta ahadun misla ma utitum. Idan kai haka sai ma'ana ta fito. Ka ce da su shiriya shiriyar Allah ce, li alla yu'ta, domin kar ku amince a ce an baiwa ahadun wani mutum misla ma utitum, irin abin da aka baku, aw yuhajjukum inda rabbikum, ko kuma su samu abin da za su yi jayayya da ku a wurin Ubangiji gobe kiyama. An fahimta ko? Qul, ka ce da su, innal fadla bi yadillah, falala a hannun Allah take shi kadai, yutihi man yasha, yana bayar da ita ga wanda ya ga dama, wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne sannan masani ne. Wa ya fahimci ayar? Babu. Kaga ko akwai rikici din kenan. Imam al-Qurtubi ce lalle akwai rikici wajen wannan tafsirin. To a nan malamai suna da hanyoyin fassara ayar wajen guda takwas, amma za mu takaita akan guda biyu don su suka fitowa fili, ko kuma dukkan su takwas din suna komawa zuwa ga asali guda biyu. Asali na farko, jumlar an yi uta ahadun misla ma utitum aw yuhajjukum inda rabbikum tana alaka ne da wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Jumlar qul innal huda hudallahi jumla ce mu'tarida, an kawo ta a tsakiya ba dan tana da alaka da wancan zancen na farko da wannan nabiyin ba. Idan za ka yi fassara sai ka ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, kar ku yadda da kowa sai ga wanda ya bi addinin ku. An yi uta ahadun misla ma utitum, dan kar ku yadda a ce an ba wani irin abin da aka baku, aw yuhajjukum, ko kuma ku ba wani dama ki yi jayayya da ku inda rabbikum, a wurin Ubangijinku. Ma'ana abin da yasa muke muku nasihar kar ku yadda da kowa sai da wanda ya bi addinin ku, dai idan kun yadda da kun yi imani da wani, wannan na nuna kun yadda bayan attaura da Linjila an saukar da wani littafi kenan, wanda ga ka'idar mu kuma babu wannan. Imani da wani na nuna kun yadda da saukar da littafi. Yaddar ku cewa an saukar da littafi bayan attaura da Linjila Wannan ya nuna kun bai wani dama ya musu da ku a gaban Allah, cewa kun yadda an saukar kuma ba ku yi imani da shi ba. Amma ku ɗauka cewa daga Attaura babu wani littafi, daga Linjila babu wani littafi, daga Annabi Musa ba za a turo kowa ba a Yahudanci kenan, daga Annabi Isa ba sauran wani a Kiristanci kenan. Idan kuka yi haka kun ga wani baya da damar ya hujjar ku. Amma in kun yadda Annabi Muhammad ma annabi ne, duk da ba ku bi shi ba, to kun baiwa mabiyansa dama na su yi jayayya da ku a gaban Allah ranar tashin kiyama. Ina fata ma'anar ta fito. Ma'ana dalilin da yasa muka ce la tu'minu illa liman tabi'a dinakum, dalilin li alla yu'ta ahadun misla ma utitu, dan kar ku tabbatar da an baiwa wani irin abin da aka baku. Dan in kun yi da shi to kun yi da an ba shi irin abin da aka baku. An turo muku da annabi, su ma an turo musu. An saukar muku da littafi, su ma an saukar musu. Aw yuhajjukum, aw ɗin nan bi ma'ana wa yuhajjukum, kuma kun ba su dama su yi jayayya da ku, daidai da fala tuti minhum asiman aw kafura, ai wala tuti minhum asiman wala kafura, wa kafuran kenan, wato ba tare ba wai auce litakhyir ba dan ba da zabi. Ina fata an fahimta. Wato kenan a yannan fassara sai ya zanto jumlar qul innal huda hudallahi jumla ce mu'tarza, ta zo tsakiyar zantuka guda biyu masu alaka da juna, domin wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum yana da alaka da an yi uta ahadin misla ma utitum ay yuhajjukum inda rabbikum. Wannan shine asali na farko da tafsirin ke koma zuwa gare shi. Asali na biyu wanda suka ce a'a, maganar Yahudu ta kare ne a daidai wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, a nan gurin maganar su ta kare. An fahimta ko? Amma qul innal huda hudallah, Allah ne ke magana da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai da su shari'a ta Allah ce. An yi uta ahadin misla ma utitum aw yuhajjukum inda rabbikum. Shin zai gagari Ubangiji ne ya ba ku irin abin da ya baiwa waɗanda suke kafin ku cikin Yahudawa? Ma'ana shari'a ta shi ce, yadda ya saukar da wahayi akan su haka ya saukar akan ka, irin yadda ya saukar musu littafi kuma haka ya saukar musu. Ma'ana sai zanto zancen qul innal huda hudallahi yana da alaka da an yi uta ahadun misla ma utitum aw yuhajjukum inda rabbikum, dukkan su a hada suke da juna. Maganar su Yahudawa ta kare daga wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Sannan masu wannan zance suka ce sai ya zanto cewa an yi uta ahadun misla ma utitum raddi ne aka yi wa Yahudawa dangane da wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Aw yuhajjukum inda rabbikum raddi ne aka yi musu dangane da faɗin su cewa aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari. Wato sai zanto laffun wa nasrun ne mushawwash ko ma'kus. Da ya kamata yadda aka fara kawo aminu billazi unzila ala allazina amanu sai a kawo amsarsa, sannan kuma wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum sai a kawo amsarsa. Amma sai a kawo aminu billazi unzila ala allazina amanu babu amsa, wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum babu amsa. To da aka tashi ba da amsa sai aka ba da amsar na biyun kafin na farko, shine lafun wa nasrun musawwash ko ma'kus, kamar da malaman balaga ke faɗa. Fata na Allah ya bani lada ko da ba ku fahimta gaba ɗaya ba, ni da na iyakacin ƙoƙari na ku gane ko ba haka ba. Ku gane dai Yahudawa ko Ahlul kitabi sun ce da junan su aminu billazi unzila ala allazina amanu dan haifar da rudu. Allah kuma ya ce ku ce da su innal huda hudallahi, shiriya shiriyar Allah ce ba a hannunku take ba. An yi uta ahadin misla ma utitum ay yuhajjukum inda rabbikum. Kuna hasada ne an baiwa wani irin abin da aka baku, dan haka kuka ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum aw yuhajjukum inda rabbikum. Ko kuna jin tsoron waɗansu su yi jayayya da ku a gaban Allah su kafa muku hujja, dan haka kuka ce aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari wa kafuru akhirahu. Dan idan ba ku yi imani da shi ba bayan ku akwai shi a cikin littafin ku, to sai a kafa muku hujja ranar tashin kiyama. Amma idan kuka yi imani da safe ko kafirce da yamma, to shikenan, wato kun hada fa'ida guda biyu: fa'idar wanzuwa akan addinin Yahudanci, fa'idar shiga musulunci ko da na minti 5 ne. Idan wani ya ce ba ku yi musulunci ba, sai ku ce mun yi ko na minti 5 ne, don haka abin da za a ba musulmi na rabo na sakamako mu ma muna ciki. Idan ko an waye gari a kiyama Yahudu ne zai ci, to dama kuma shikenan kun dawo da kuka shiga musuluncin ba ku tsaya ba. Shine au yuhajjukum inda rabbikum. Ina fata kun fahimta, ina abin ya ƙara fitowa fili. Qul innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha, kace da su falala ta Ubangiji ce a hannunsa take, yana baiwa wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne masani ne. Yahtassu bi rahmatihi man yasha, Allah na keɓantar wanda ya so da rahamarsa. Annabci rahama ce ta Ubangiji, zaɓe ne na Ubangiji. Allahu yastafi min mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah ke zaɓa cikin mutane, cikin mala'iku don ya turo su zama jakadunsa, manzanninsa. Wallahu dhul fadl azim, Ubangiji ma abucin falala ne mai girma. Sai Allah ce:
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Ubangiji ce wa min ahlil kitab, daga cikin ahlul kitab, man in ta'manhu bi qintarin, akwai wanda inda zaka bashi amana ta qintar, dukiya mai yawa, yu'addihi ilayk, zai bayar da dukiyar nan gare ka, ba zai ha'ince ka ba, ba zai zalunce ka ba. Wa minhum, daga cikin su kuwa, man in ta'manhu bi dinarin, akwai wanda inda zaka bashi amana ta dinari ɗaya, la yu'addihi ilayk, ba zai dawo maka da shi ba sai yayi musu, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai fa in ka dimance shi baka rabu da shi ba, ga dinarin a hannun shi kuma baka rabu da shi ba, amma an ka rabu da shi da minti ɗaya ka dawo zai inkari ya ce san baka ba shi ba. Zalika, sababin da yasa ko suke yin hakan, su yi inkarin dukiya da suka karɓa ta ajiya, su zalunci wanda suka so, su kare tattalin arzikin wanda suka so, bi annahum, dan saboda su, qalu, sun ce, laysa alaina fil ummiyina sabil, babu wani sakamako akan mu dan mun ci dukiyar gama garin mutane. Al ummiyyin shine duk wanda ba Yahude ba. A wurin ba Yahude da Bature da Balarabe da ɗan Afirka da ɗan Indiya, dukkan su ummiyun ne gama gari, an halicce su kawai don su hidima ga Yahude. Shi yasa kake ganin suka raina hankalin Amerikawa, su duk abin da suka gada ba. Shi yasa kake ganin suka raina hankalin duniya, su zalunci wanda suke so. Sun riga sun mallake duniya a hannunsu saboda sun kawo tsare-tsare ta fuskoki guda uku: fuskar tattalin arziki, da fuskar karatu na jami'a, bincike mai zurfi, da kuma fuskar yaɗa labarai. Duk wanda ya mallaki aba wannan guda uku da ya gama mallakar duniya gaba ɗaya, sai abin da yake so za a faɗa. To wannan suka mallaka, yasa suke sarrafa duniya yadda suka ga dama. Kuma a aqidar Bayahude shine duk dukiyar wanda suka ce wanda ba Bayahude ba, ba za a hisabi ba a kan ranar tashin kiyama, kawai sun ci bilis, sun ci banza. Shine laisa alaina fil ummiyina sabil, ba wani sakamako akan mu, ba wani hisabi dan mun ci dukiyar wani gama garin mutane. Allah ya ce wa yaquluna ala Allah al-kadhiba wa hum ya'lamun, suna faɗin ƙarya su faɗa su jingina ma Allah alhali sun san ƙarya suke. Allah ce bala, wato da suka ce laisa alaina fil ummiyina sabil, kaga nafi ne ai, babu sakamako akan mu. Sai Allah ce bala, ba babu sakamako ba, ya zo mai kenan, akwai sakamako. Domin ita bala ana zuwa da ita ne nafiyin nafi. Laraba suka ce nafiyin nafi kuma isbatu. Idan wani ya zo ce Zaidu baya nan, sai wani ya zo ya ce ba haka ba ne, wanda ya ce Zaidu baya nan me yayi? Kore zance yayi. Wanda ya ce ba haka ba ne me yayi? Tabbatarwa. Dan ya kore korewa, korewar korewa kuma tabbatarwa ce, shine nafiyin nafi isbatun. Da suka ce laisa alaina fil ummiyina sabil, sai Allah ce bala, in ba haka ba ne ba, ma'ana alaikum sabil kenan. Man awfa bi ahdihi, dukkan wanda ya cika alƙawari tsakanin shi da mutane ko tsakanin shi da Ubangiji, wattaqa, kuma ya tsare dokar Allah, fa inna Allah yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son masu takawa. Kenan wanda bai cika alƙawari tsakanin shi da Allah ba, bai kuma cika alƙawari tsakanin shi da mutane ba, zaluntar mutane yayi, to Allah baya son shi. Ku ko Yahudu kuna cikin waɗanda Allah baya so, domin kun zalunci mutane, kun hana duniya sakat, kun hana a zauna lafiya. Ina fata an fahimta. A taƙaice dai wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke nuna adalci na addinin musulunci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Ma'ida, ya nuna Yahudu su suka fi kowa lalacewa. Kuma da an ce Ahlul kitabi aka yi shiru, Yahudu ne ke fara shiga kafin Kirista. Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu al-yahuda wallazina ashraku. Waɗanda suka fi kowa adawa da mummunai su ne Yahudawa, sai kuma masu shirka. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Waɗanda suke da dama dama wajen adawa da musulmai su ne Kirista.
Su adawar da suke wa addinin musulunci ba ta kai yadda Yahudawa ke wa addinin musulunci ba. Yahudu sun kai ƙarshe ne, amma tare da haka Yahudun nan tunda a cikin su an samu ɗaiɗaiku masu imani, an samu ɗaiɗaiku masu gaskiya, Allah Maɗaukakin sarki bai kalli rinjayen lalatattun su bai ba su hukunci ɗaya, ya musu cinikin goro. A'a, sai yake wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayk. Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Cikin su akwai wanda in ka bashi amana ta dukiya mai yawa zai ajiye maka, duk da fa cewa lalatattun su suka fi yawa. A cikin su akwai wanda ko dinari ɗaya ka bayar ba zai ƙyale ka ba. Lafazin dinar asalinsa dinar a cikin harshen Rumanci, Laraba kuma suke cewa dinar. Wato shi yasa masu da'awar cewa a cikin Alkur'ani akwai ɗaiɗaikun kalmomi ko na Farisawa ko na Rumanci, sai suka ɗauki dinari suka sa a ciki. Ko da ke Ibnu Jarir Tabari ya yi musu raddi a muqaddimar tafsirinsa, ya ce a'a, Qur'ani gaba ɗayan sa larabci ne, dan Allah ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyyun Hakim bilisanin arabiyyin mubin. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas bima awhayna ilayka hadha al-qur'an wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin. Lisanin arabiyyin mubin, tataccen harshen larabci da babu garwayi a ciki. Yace idan an samu wata kalma Larabawa na faɗa, Romawa na faɗa, to kar mu ce baromiya ce, ya zama cikin babu tawafuqul lugha. Wato akwai lokacin da harshe ke tarayya da juna, ka ji wata kalmar ko sunan wani abin yadda yake a wannan yaren haka yake a wancan yaren, haka yake a wancan yaren. Wannan ana samu a cikin kowane yare na duniya, amma dai a cikin Alqur'ani gaba ɗayansa larabci ne bilisanin arabiyyin mubin. Amma akwai wanda zaka ba shi dinari amma sai ya maka musunsa, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai dai in ka lizince shi. Lafazin illa ma dumta alaihi qa'ima, ko da yake kafin sa man in ta'amanhu bi qintarin, in ta'amanhu bi qintarin, asalin sa in ta'amanhu ala qintarin, domin amana ya amanu ma'ana yana yin ta'addi ne da ala. Qala hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akhihi min qabl fallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahimin. Hal amanukum alaihi bai ce ba hal amanukum bihi, amma na sai ha man in ta'amanhu bi qintarin a madadin man in ta'amanhu ala qintarin. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana ko dai mutum yana daga cikin babin munawaba, domin huruful jarri tatanawabu fi ma ba'dha al-ba'd, wato harafin jarra wani na wakiltar wani, wani na wakiltar wani. Ina fata an fahimta. Sannan kuma wato da yake illa ma dumta alaihi qa'ima, dumta alaihi qa'ima ma'ana ka zanto a tsaye a kansa. Me yasa aka kawo lafazin ala aka yi ta'addi da shi? Wannan ala din domin ya nuna alqiyam din a nan gurin ba tsayuwa ce ba wadda kishiyar ta zama, tsayuwa ce da ma'anar lizunta, dimanta sa ta yadda ka kira rabuwa da shi. Daidai da faɗin Allah ta'ala shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ana sifanta Allah da tsayuwa ne wadda kishiyar ta zama? Qa'iman bil qist, a dawwame yake wajen yin adalci, ba lokacin da baya adalci. Adalci ga Allah siffa ce ta dindindin a koyaushe a kowane lokaci, da da yanzu da abin da zai zo nan gaba. Ina fata an fahimta. Shine qa'iman bil qist, la ilaha illa huwa al aziz al Hakim. Ala kulli halin, kamar yadda na faɗa, ayar na nuna adalcin addinin musulunci. Yahudawa duk da lalacewa su, amma an samu ɗaiɗaiku masu gaskiya, sai Allah ya ba da labari a kansu. An samu ɗaiɗaiku da suka yi imani, sai Allah ya ba da labari a kansu. Banda wannan ayar akwai wata ma, wato ainihin minhumul mu'minun wa aktharuhum al-fasiqun, minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Kaga duk ana rarrabawa, minhumul mu'minuna wa aktharuhum al-fasiqun, akwai mu'mini amma mafi yawan su fasikai ne. Minhum ummatun muqtasida, akwai wanda suke daidai kan tafarki na daidai, amma wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Sai Allah ya ce innal ladina
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم، أولئك لا خلاق لهم، يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullah bin Abi Aufa, ya ce wani mutum ya kawo hajarsa kasuwa, masu saye suka zo za su saya, suka fara tayi nawa, ya ce kaza, sai suka taya kan wani farashi, sai ya rantse da Allah cewa shi ma bai saye ta a wannan farashin ba. Kamar su ce ₦1000, ya ce wallahi tallahi ko ni tafi 1000 a wurina. Kuma yayi hakan ya san ƙarya yake, kila 700 ya sai hajar, amma yana so ya bugawa wanda ya zo saye, dan idan ka ji ya rantsa ya ce wallahi ni ma tafi 1000 a wurina, kaga ba za ka yi tunanin ka ba shi duban ₦100 ba ko 200 ko 300, kila ka taya 1500, shi ko abin ya saye shi ne 700. Kaga a nan ya rantse da Allah kan ƙarya don cimma wata manufa. To wannan abin da wannan mutumin yayi a kansa Allah ya saukar da wannan aya, innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim, lalle wanda suke musanya alkawalin Allah a madadin su suka shi sai su saba, wa aymanihim suka musanya rantsuwoyin da suka yi a madadin su rantsuwa ta gaskiya sai su rantsuwa ta ƙarya saboda mai samanin kalila, dan wani farashi kankani da za su samu na duniya, dan wani dan abu da za su samu, ribar da bata taka kara ta karya ba. Ulaika irin waɗannan mutane la khalaqa lahum fil akhirah, ba su da rabo a lahira. Wala yukallimuhum Allah, Allah ba ma zai musu magana ba. Za a ce da su ikhsa'u fiha wala tukallimun, ku shiga cikin wuta kuna kaskantattu, kar ma ku yi mun magana. Wala yanzuru ilaihim yawm al-qiyama, ba zai dube su ba duba na rahama. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba daga dattin su. Haka za a ƙyale su da dattin shirka, da dattin bid'a, da dattin ayyukan sabo. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Ko shakka babu hasara ce babba ka rantse da Allah kan ƙarya. Shi yasa duk wanda ya rantse da Allah kan ƙarya, saboda munin rantsuwar ko kafara rantsuwar ba ta da ita. Inda zaka sayar da mutum 100 so 100 ba kankare zunubin wannan ba. Abin da zai kankare wannan shine a sami tuba, haƙiƙanin tuba, tuba da ta ƙunshi da na sani da kukan zuci da cizon ɗan yatsa kan me yasa ne kaza, taubatan nasu kenan, sannan Allah ya yafe maka. Amma ka ɗauka dan ka rantse kan ƙarya sai ka zo kai sadaka, sai ka je umara, sai ka je aikin haji, sai ka gina masallaci, sai ka yi kana rantsuwar ƙarya, ai babu yanda za a yi wannan ya kankare maka rantsuwar ƙarya. Dan wulaƙanta Allah ne, ma'ana sunansa ka wulaƙanta, ka rantse da shi an amince da kai kuma kai ƙarya kake. Shi kuma wanda ya amince da kai ya ba da wannan farashin, ya yarda da farashin da ka faɗa, shi kuma da gaske yake yi, ai ya isa laifi a wajen Allah. Me za ka samu? Za ka je kasuwa kana rantsuwa da Allah kan ƙarya, me za ka samu? Albarka kake buƙata a cikin dukiyar, ba yawanta ba. Sai Allah ya baka da yawa babu albarka, ka kasa zaune, ka kasa tsaye, kwana 40 kwana 50 baka gida, da kuma dukiyar kai baka zauna ka more ba, matarka ba ta ji daɗin ka ba, ƴaƴanka ba su ji daɗin ka ba, maƙotanka ba su ji daɗin ka ba, ko dangi. Kullum kana cikin lissafi, kullum da calculator, kullum kana kan kwamfuta, ba zikiri, ba salatin annabi, ba istighfari, ba qiyamul laili. Akwai hasara da tafi wannan a cikin rayuwa? Sai ka gama tarawa, ka gama lissafi, kuma sai ka mutu. Ƙarshen tuka tuka shine tuk. Ka gama tarawa, ka gama komai, yanzu kake ka samu kwanciyar hankali, baka samu kwanciyar hankali ba. So kake ka samu walwalar zuci, baka samu walwalar zuci ba. Dan ba abin da ke sa zuciya ta samu walwala sai ban Allah, kwanciyar hankali sai ban Allah. Da yawa daga cikin salaf suke cewa innana na'isu fi sa'adatin law alima biha al-muluk lajaladuna alaiha bi suyu. Muna raye cikin wani arziki da sarakuna sun san irin arzikin da muke ciki, da sun zare takobi sun yaƙe mu don su kwaci, amma ba su sani ba. Arzikin zuci da walwalar zuci da kwanciyar hankali, saboda bin Allah, saboda karatun Alkur'ani, saboda qiyamul laili, saboda rashin hasada, saboda rashin girman kai, ka ɗauki duniya da sauƙi. Amma duk wanda ya kamfato da yawa zai zo ne ya rage, ya sha wahala, kuma wahala da babu lada. A taƙaice da 'ya'yan kasuwa, ku tsoron Allah. Rantsuwa da Allah kan ƙarya bata halatta ba, saboda ku masu rantsuwa kan ƙarya wannan aya ta sauka. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, ba su da rabo a lahira. Ina amfanin duk rabon da zaka samu da duniya yan lahira baka da rabo? Wala yukallimuhum Allah, Allah ba zai musu magana ba. Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamati wala yuzakkihim, ba zai dube su ba duba na rahama, ba zai tsarkake su ba. Wala hum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Wani hadisin ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mutum uku Allah ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba, ba zai musu duba na rahama ba, ba su da rabo a lahira, Ubangiji ba ma zai musu magana ba. Mutum na farko cikin waɗannan mutanen, mutum da yake akan hanya, yana da ruwa, sai ga matafiyi ruwansa ya ƙare a cikin guzurinsa, yana cikin jin kishirwa, yake dan Allah ba ni in sha, sai kace ba zan bayar ba, ko kai ƙarya kace babu.
To kana cikin mutanen nan guda uku da Allah ba zai dube su ba ranar tashin kiyama. Allah ba zai dube su ba a ranar tashin kiyama. Mutum na biyu, mutumin da ya zo wajen shugaba musulmi ya yi masa mubaya'a, ya ce ya goyi bayansa, amma lokacin da ya mubaya'a ya goyi bayansa ba dan Allah ba fa, ba dan a gyara ƙasa ba, ba dan a gyara jiha ba, ba dan a gyara ilimi, tattalin arziki da sauran rayuwar mutane ba, shi dan kwangila da zai samu ko wani abu. Shi ma yana cikin mutanen da ba za a kalle su ba ranar tashin kiyama, ba za a yi musu rahama ba. Kaga ko yau duk wanda ya yi ce gwamna ko mataimakin gwamna yaƙin neman zaɓe ba sai ya je ya ce a bashi kware da su je su dawo. Da wuya mutum ya ce yayi ne dan Allah, da wuya ne ya ce a'a mu abin da muke so a samu annasikh wal mansukh tsakanin shugabannin da suka wuce baya ba su kwatanta adalci ba, so muke a samu canjin wanda za su kwatanta adalci. Da babu ruwan sha yanzu a samu, da harkar ilimi ta lalace yanzu a gyara, da babu tsaro yanzu a samu gyara a cikin tsaro. Mu wannan ita ce manufar mu ta jefa ƙuri'a da kaɗa ƙuri'a da haƙilo da rigima da yaƙin neman zaɓe da cewa sai wani ko kafar katako, wannan ne kawai. Amma ba canjin mota ba, ba canjin mashin ba, ba kujerar mota hajji ba, ba kujerar umara ba. Mun yi wannan dan Allah, kuma so muke a gyara shari'ar musulunci. Dan Allah da kuka je yaƙin neman zaɓe akwai wanda suka haka dan Allah? Wallahi kaɗan ne. Nawa ne cikin 100? Kaso ɗinsu cikin 100. To duk wanda ya goyi bayan shugaba dan wani abu na duniya, sakamakon sa kenan gobe kiyama. Kaga akwai aiki a gaban mutum. Daga nan na uku shine sai wanda ya rantsuwa akan ƙarya, ya rantse da Allah, kuma lokacin rantsuwar bayan sallar la'asar, ya kawo hajarsa bayan la'asar, ya rantse da Allah akan ƙarya, saboda lokacin la'asar yana da wata falala ɗoriya akan sauran awanni na kafin la'asar. Da haka ko da rantsuwa ake son mutum yayi, akan sa shi ya rantsuwa bayan la'asar, dan mai imani ya san wannan lokacin yana da haɗari saboda lokutan da ba shi ba idan mutum ya rantse da Allah kan ƙarya. An gane ko? To da haka ya kamata mu kiyaye lalle lalle mu kame harsunan mu daga rantsuwa wadda take ba ta da asali ko rantsuwa akan ƙarya. Sai aya ta gaba, sai Allah ya ce:
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Wa inna minhum, lalle daga cikin ahlul kitab, la fariqan, akwai wani yanki ko wani adadi ko wata tawaga, ta'ifa kenan, yalwuna alsinatahum bil kitab, da suke karkatar da harshen su lokacin karanta littafin su. Ma'ana su karkatar da harshe su ƙara kalmar da babu ita a rubuce cikin littafin, ko su rage wata, ko su ƙara harafi, ko su rage wani harafi. Shine yalwuna alsinatahum bil kitab, suna karkatar da harshen su wajen karatun littafi, li tahsabuhu, dan ku masu saurare ku yi zaton cewa abin da suka karanta din min alkitabi yana cikin littafi, wa ma huwa min alkitab, alhali ko ba ya cikin littafi. Wa yaquluna huwa min indillah, za su rinka cewa abin da suka karanta din wahayi ne saukakke daga Allah, wa ma huwa min indillah, alhali ko ba wahayi ne saukakke daga wajen Allah ba. Wa yaquluna ala allahi alkadhiba, zaka ga suna ɗaukan ƙarya su jingina ma Allah, wa hum ya'lamun, alhali sun san ƙarya suke. Waɗannan ɗabi'u da ake faɗa na ahlul kitab, Ubangiji ta'ala ya faɗa mana ne ba dan kosar da yunwar mu ta san jin labari ba, a'a sai dan ya kasance ibra, laqad kana fi qasasihim ibra li ulil albab. Mu ɗauki izina abin da suka yi aka zarge su, mu kauce kar mu yi. Mun yi magana akan rantsuwa kan ƙarya, yahudu ne suke yin wannan, aka zarge su, to suke ne sai mu yi ƙoƙarin mu kauce. An yi magana akan cika alƙawari, bala man Aufa bi ahdihi, cikin su aka samu masu cika alƙawari, man intamanhu bi qintarin yu'addihi ilayhi, wanda zaka bashi dukiya mai yawa amma ba zai ha'inta ba, zai mayar. Allah ya yabe shi. To mu ma sai mu yi ƙoƙarin mu zanto masu cika alƙawari da riƙon amana. Har ma akwai hadisi cikin Sahih Bukhari, cikin Yahudawa da suka wuce a baya, wani zai karɓi bashi a wajen wani, zai tafi kasuwanci wata ƙasa da sai ya ƙetare teku kafin ya je dawo. Ya karɓi bashi a wajensa, ya ce waye shaidar ka? Ya man shaida, ya ce kafa billahi shahidan, ba da kowa sai Allah, Allah ya zama shaida. Yace waye kafil ɗinka, waye zai maka garanto?
Yace kafa billahi wakila, Ubangiji ta'ala ne zai mun garanti, tabbas zan biya. Yace shikenan, ni kuma na dogara da wannan shaidar ta Ubangiji da garanti din da Allah ya maka din, je ka. Ya ɗauki dukiya ya bashi 1000 dinar. Mutumin ya hau teku, bayan ya ƙetare ya je can garin, hajar da ya kai ya sayar ya samu riba, sai ga dinari 1000 yana so ya mayar. Yau yake so ya shigo jirgi ya kawo, kuma ya zo gabar teku babu jirgi, jirgi ya tafi ya bar shi, kuma an yi alkawari da shi kan yau, kuma baya son ya saba. Sai ya saru wani itace, sai ya tsaga itacen tsakiyarsa ya rarake shi, sai ya kunshe wannan dinari 1000 din, sai ya sa a ciki, sai ya sa wani itacen ya ɗaure shi, sai ya ɗauki wannan itace ko katako sai ya jefa akan ruwa. Ya ɗaga hannu ya ce, ya Ubangiji, an tambaye ni waye shaida na ce kai, an tambaye waye mun garanti na ce kai, a yanzu na zo gabar teku ba da yadda zan kai wannan dukiyar, kuma yau aka alkawari da ni kuma babu jirgi, ga dukiyar na tsora a hannunka ya Ubangiji ka isar masa. Sai katako ya tafi, ya ta tafiya, ya ta tafiya har gabar teku. Shi kuma wancan ya je tsaya a bakin teku, ya ga jirgi ya zo, shiru, jirgi bai zo ba. Can sai ga jirgi ya leka, duk fasinja babu wannan wanda ya karɓi bashi a wajensa. Ya gaji da zama, zai tafi, sai ga wani katako ruwa ya turo shi gefen teku, sai bari ma da zaman banza ko da aikin banza gara aikin kishiya, in ji mata ko. Bari in ɗauki wannan katako in je na dafa itace na a gida. Sai ya ɗauki katako ya tafi da shi gida, daidai ya faskara ya sara, sai ga kuɗi a cikin dinari 1000, ga kuma takarda. Ni wani da na karɓi bashin ka, na zo bakin teku jirgi babu jirgi, don haka gashi na turo na danka a hannun Ubangiji, Ubangiji ya kawo maka. Gashi kuma same shi. Hadisi ne na cikin Sahih Bukhari. Duk da haka wai yana gajin cewa katakon nan ko ya je ko bai je ba, ko ya je gabar teku ne shi bai zo ya ɗauka ba, sai ya sake mallakar wata dinari 1000, sai ya sake hayo jirgi wata ran. Ya zo ya samu wannan bawan Allah ya kwankwasa masa ƙofa, ya ce na zo ne in biya ka bashin ka da dinari 1000. Yace ai ka biya tuntuni. Yace kar ka yi mun wasa mana, na ce maka ban samu jirgi ma ka ce wai na biya. Sai ai ka turo kuma sun zo. Yace ai ban aiko kowa ba. Sai ya ɗauko wannan katakon ya nuna masa da takardar, yake gashi. Shi ya kamata ya kasance mun ɗauke shi a matsayin babin da zai koya mana siyasa a matsayin mu na masu goyon baya. Amma inda muke kuskure a siyasar mu shine galibi wanda suke shugabanni suna kallon set ɗin da suka goyi bayan su aka yi yaƙin neman zaɓe tare. Ko mutum ya cancanta ko bai cancanta ba, za a bashi mukami ba don kuma don yana tare da mu. Ko mun cancantar mutum in yana gwamnatin baya to ko bai cancanta ba. Wannan haka ake tun daga sama har ƙasa, tun daga karamar hukuma har federal government, haka ake. A yau idan za a yi canjin shugaban kasa, sai ya canza dukkan ministoci, dukkan famsec sai ya canza su. Ko da a cikin su akwai wanda ya kai imanin Umar, sai an canza su, saboda wannan ya tafi ne gwamnatin baya ce, tilka ummatun qad khalat, shi babu ruwan shi da ita. Ba haka ba ne ba? To shi ko abin da ya kamata a kalla, wa ya cancanta. A akwai wanda ya goyi bayan ka, ya yi tabutun ka, amma bai cancanta ba, sai ka ba shi haƙuri, ko a ba shi kyauta, ko a yi masa wani abin daban, amma ba za a ɗora shi kan amanar jama'a ba, ba za a ɗora shi kan dukiyar jama'a ba, sai in yana da iya riƙon amana. Akwai wanda bai goyi bayan ka ba, amma zai iya riƙe wannan amanar, shi kenan sai a kawo shi. Kai ma da ka goyi baya, ka zo ka goyi baya, amma ai ba ka goyi baya ba ne ba dan a baka kujerar maka ko umara ko da a baka fuloti ko da a baka abin nan, ka goyi baya dan a samu canji a jiha gaba ɗaya. Me yasa niyyar da zaka ɗora a gidanka ta fi maka muhimmanci sama da abin da ya shafi makomar al'ummar jihar ka gaba ɗaya? Rigar da zaka sa tafi muhimmanci sama da ka zaɓo wanda kake ganin zai kawo gyara ta fuskar ɓangarorin rayuwa daban-daban. Wato duka musamman koyi siyasa da shugabanni da waɗanda ake shugabanta. Dukan waɗannan kisoshi amfanin karanta su don ɗaukan darasi, ba don more jin labari ba, don a ɗauki ibra a ciki, ibratul ulul albab. Mu lura da balagar da ke cikin wannan aya, wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu min al kitab wa ma huwa min al kitab. Kaga an maimaita littafi har sau nawa? Wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala Allah al-kadhiba wa hum ya'lamun. Daidai idan kun tuna bara mun makamancin wannan, wattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alim, a ƙarshen suratul Baqara ga irin sa ya zo. Daidai da bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal, abin ta kalma wuri guda saboda wata balaga. Qul huwallahu ahad, Allahu kuma as-samad, aka maimaita Allahu tare da ta gabata a baya. Lalle akwai balaga a cikin nan gurin. Kamar da nake cewa bi sayfin bi jahlin ka jahli sayfi wa sayfu muntaban wa hilmin ka hilmi sayfi Was-sayfu mugmadu. Kaga mai ta sayf har wajen su huɗu. Bi jahlin ka jahli sayfi was-sayfu muntadan wa hilmin ka hilmi sayfi was-sayfu mugmadu. Ma'ana nan ya ta wannan. Ubangiji ta'ala ya ce wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Sai aya ta ƙarshe da za mu tsaya
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Ubangiji ce ma kana li bashar, bai dace ba ga wani bil adama an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa, wanda Allah zai bashi littafi ya bashi hukunci a hannu ya kuma bashi annabtaka. Thumma yaqulu lin nas, sannan sai ya zo ya ce da mutane kunu ibadan li min dunillah, ko zama bayi a gare ni ba Allah ba, ni za ku bautawa a madadin Allah. Bai dace ba ga wani annabi ya faɗi haka, bai dace ba ga wani manzo ya faɗi haka. Wannan aya kamar mayar da martani ne take ga kiristan da suka zo jayayya da manzon Allah, suka ce abin da muka fahimta so kake ka bautar da mu, so kake mu bautata maka, so kake mu watsar da komai dan mu bi ka. Kaga suna yin haka dan yarfe. Sai Allah ya saukar ya ce ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam ba, babu wani dan adam a ban kasa da ya cancanta kawai dan an bashi annabta ce da mutane ku bi ni, a wato ku bautata mun ku ƙyale Allah. Ba haka ba ne ba, abin da kuke zargin sa da shi ba gaskiya ba ne ba. Walakin abin da annabi kawai zai ce da mutane kunu rabbaniyin, ku kasance mutanen Allah, su ne rabbaniyin, nisbatun ila rabb. Dan me za ku zama rabbaniyin? Bima kuntum tu'allimuna alkitab, saboda abin da kuke karantarwa na littafi, wa bima kuntum tadrusun, kuma saboda abin da kuke yi na darasi na haɓaka ilimin ku. Abdullahi dan Abbas ya fassara rabbaniyun ya ce hukama fuqaha. Duk mutumin da yake da alfiqhu da alhikma shine rabbani daga cikin malamai. Alfiqhu shine fahimta mai kyau, alhikma kuma hanyar isarwa kyakkyawa. Dan ka iya samun mutum yana da fahimta mai kyau amma baya da method na karantarwa, bai iya isar da sako ba, wajen ya faɗa mutane, wajen ya jawo su sai ya kore su ba tare da ya farga ba. Ka iya samun mutum da daɗin baki da iya jawo mutane amma ko baya da ilimin, baya da bincike, sai daɗin baki kawai. Idan an daɗe ana zuwa sai a fahimci cewa kawai shirme ne, fankan fayo ne. To bayan da za a yi ka zanto rabbani cikin malamai sai ka haɗa guda biyu, hukama fuqaha, sai ka zanto mai fahimta, kaifin fahimta, sannan kuma mai hikima wajen iyar da sako ga jama'a. Kowane mutum kana masa magana da lafazin da ya dace da shi. Lokacin da ya dace ka yi zafi, ka yi zafi a jika maza a tashi sama. Lokacin da ya dace ka yi lallashi kuma ka yi lallashi. Lokacin da ya kasance dace ka yi tabshir ka yi al'inzar ka yi, lokacin kissa ka yi misali ka yi, saboda salo daban-daban da alqur'ani ya je wajen isar da sako. Wa kazalika nusarrifu al-ayati wa liyaqulu darasta wa linubayyinahu liqaumin ya'lamun wa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Ana rarrabe ayoyi ne, wata rana misali, wata rana kwatance, wata rana tsoratarwa, wata rana firgitarwa, wata rana labarin aljanna, wata rana labarin wuta, wata rana siyarwa, wata rana sallah, wata rana zikiri, wata rana jihadi. Haka ake rarrabewa. Ka faɗi kowanne lokacin da ya dace da shi. Bai dace ba lokacin da ya dace a yi zafi ka rinka lallashin mutane, wa ibadur rahmani allazina yamshuna alal ardi, bai dace ba. Bai dace ba kuma lokacin da ya dace a yi sanyi kuma ka zo ka yi zafi. Wannan fahimtar ina ya dace in yi zafi, ina ya dace in yi sanyi shine hikima. Walakin kunu rabbaniyin. A wani kaulin aka ce ar-rabbaniyuna humul ladzina yurabbuna an-nasa bi sighari al-ilmi qabla kibarihi, wanda ke tarbiyyantar mutane a ilimi mataki mataki, na ƙasa sannan na tsakatsakiya sannan na sama. Ba sa fara ɗauko matsala ta ƙoli su koya mutum sai in ya iya ta ƙasa sannan a koya masa ta sama. Ina fata an fahimta. Daga lokacin da mutum ya zo zai shiga cikin addinin musulunci sai ka fara koya musu me ya kamata ya sani.
Amma ba za ka firgitar da shi da waɗansu ababai ba, sai ya kasa fahimta. Ya zo shiga musulunci, sai kai maganan kalmar shahada, kai maganan zakka, kai maganan azumi, kai maganan aikin haji, jihadi, wane ne, to wanne zai ji? Lokacin kawai kalmar shahada za ka yi sharhinta ita ma a taƙaice, ka kore ta tabbatar ba za ka bauta kowa ba sai Allah, kuma tsarin bautar kamar da manzo Allah ya bautar Allah kawai ake wa. Ka yarda da wannan? Eh. Ba yadda za a ce bautar da son zuciyarka ko da son raina ko da al'adar garinka ko da tawa ko da ko kabilar wani ko wani, sai yadda manzon Allah ya koyar. Ka yarda da wannan? Shi ne ya furta kalmar shahada ce. Sauran abubuwa a hankali, yau ya sani, gobe ya sani, jibi ya sani, gata ya sani. Amma ka tara masa su, ka yi sallah guda biyar a yini, ka yi zakka, sannan ka bi iyaye, sannan ka yi kaza, sannan kar ka sha giya, kar ka sha tabar wiwi, kar ka sha kishe lusho. Abin sai masa yawa, ya ji kai, waɗannan ababen da na saba da su a ce in bar su rana ɗaya. Yanzu ka kai ne ka zame masa fitina. To amma hikima shine ka bi shi ta hanyar da zai fahimta, ta hanyar da zai gane. Shine walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tu'allimuna alkitab. Rabbani daga cikin malamai yana karantar da alkitab, littafi. Da an ce alkitab aka yi shiru, alqur'ani kenan. Karantar da alqur'ani kuma salo biyu ne: ko ya karantar da karatunsa a iya, ko ya karantar da tafsirinsa, ko duka biyu. Wanda ya fi kowa kamala wanda zai karantar da mutane duka biyun, domin al'umma ba ta rayuwa ta gane gabas da yamma ɗinta ko dama da hagun ɗinta sai in ta san fassarar abin da Qur'ani ya kunsa. Inda duk al'umma za ta haddace alqur'ani amma ba ta san fassarar sa ba, tana ta yi aiki da shi, ba za ta amfanu ba. Sai zanto kal'isi fil baida'i yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu, kamar raƙumi a daji, ga sarkar ruwa a gadon bayansa, kishirwa za ta kashe shi, ba da dabarar da zai sauke ta. Ina fata an fahimta. Sai ya zanto zawamilu lil ash'ari la ilma indahum bi jayyidiha illa ka ilmi al aba'iri, fa wallahi ma yadri al ba'iru idza gada bi ahmalihi aw raha ma fil ghara'iri. Sai ya zanto kawai kamar ka samu jaki, kayan masa lautu na kayan abinci, ga yunwa za ta kashe shi, ba da dabarar da zai sauke, balantana ce. To don haka lalle al'umma in ta karanci alqur'ani, ta fahimce shi, ta san ma'ana, ta aiki da shi, sai ta rayu, ta zanto mai ƙarfi bayan tana da rauni, ta zanto wadatacciya bayan tana cikin talauci, ta zanto mai lafiya bayan tana cikin cuta da kamajika. Ba abin da zai gyara al'umma sai alqur'ani. Tu'allimuna alkitab. Amma yau sai ka samu wani malami na karantar da wancan, wani malami na karantar da wancan, in an yi tafsiri sai da azumi kawai, da azumi ya wuce kowa ya daina tafsiri. Kuma tafsirin ana idan tabarruki, ba dan ayi aiki da shi ba. Shi yasa ga aqidar duk wanda ya je wurin tafsirin, ko da bai fahimci komai ba, ko da bacci yana da lada. Haka mutane suka ɗauka, tabarruki je ba dan ya je aiki da shi ba. Sai ka samu mai jan bakin da mai fassaran ba su yi macin da juna ba. Shi mai jan bakin ya ja bai daidai ba, mai fassara da ya fassara ba daidai ba, masu saurare kuma rabi suna barci, rabi sun yi tagumi a ƙarƙashin. Ya za a rayu da irin wannan? Ba za a taɓa rayuwa ba da irin wannan. Sai lokacin da mai baki ya ja daidai, mai fassara ya ja daidai, masu saurare suka fahimta, suna fita kuma suka sa abin cikin ayyukansu, sai al'umma ta rayu ta yi ƙarfi. Bima kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun, kuma saboda abin da kuke yi na darasi. Duk yadda kake karantawa, kake karantar da mutane, in kai baka ƙara ilimi za a kure ka. Dole sai kana bincike. Kar ka ɗauka cewa akwai mataki da za ka yi na ilimi ka daina karatu. Wannan kuskure. Kullum kana ƙara karatu, kana ƙara bincike, kana ƙara nazari, kana tattauna da abokanan karatunka. A ce ka ce, Ibn al-Imad ke cewa in baka ji abin da wane yake ba, ka hada da naka da kace, ta ya za ka yi ka san ingancin naka akan nashi ko ingancin nasa akan naka? Sai an yi bayayya, ka ce in ce, ka ja in ja, in ji dalilin ka, ka ginawa, a goga dalili da dalili, daga nan gurin gaskiya take bayyana. Amma mutum ya ɗauka cewa ko dan ya gama haya Islami, ko dan ya yi diploma, ko dan ya yi digiri, ko kaddara ma ya PhD a jami'a, shi ne zai zauna ya ci albarkacin makaranta, ko an naɗa wani gwani ya zama gwani ya zauna yana cin albarkacin makaranta, ko ya karanta muktasar abokin tsofan yaro ya gama karatu. Ba abin da kai dan ka karanta muktasar ka je ƙarshe, ma'ana ka yi ɗaya cikin huɗu na addinin musulunci. In ma ka yi ɗaya cikin hudun kwata,